ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 28 ga watan Jumada al'ula shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 22 ga watan 12 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na takwas shine annifaqu. Sannan muna nan a cikin wani babi da malamin ya kulla mana siffofin munafikai da alamomin su. Ina jin za mu dora na 13 ko? 14 ne? Shine al-ifsadu bainal mu'minina. To malam ya ce daga cikin siffofin munafikai siffa ta 14 al-ifsadu bainal mu'minina. An gane ɓata tsakanin mu'mini. Munafiki yana da wata ɗabi'a, ya san yadda za a yi mumine suna zaune kalau zaman lafiya sai ya cuso da banna ya ɓata tsakaninsu. Shine al-ifsad, ya shigo da banna a cikinsu, ya ga ya shigo musu da banna. Wannan al'ada ce ta munafiki. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari ya ce law kharaju fikum, da munafikai sun fita tare da ku din ma, ma zadukum, ba abin da za su kara muku illa khabalan, sai banna. Kaji ba ɗabi'a su ce illa khabalan, ai ma'ana illa fasadan, ma'ana su ɗaya illa khabalan, kawai abin da a gani gwanda ma ba su fita ba. Kuma sannan wala auda'u khilalakum yabghunakum alfitnata, sai sun yi garaje sun ciccusa fitina a tsakaninku. Don su kullun yaya za su sako wata fitina a cikin tsakankanin al'ummar musulmai. Abinda munafiki yake ƙoƙari kenan, yaga kawai a cikin tsakanin mu'mini an samu rigima, an samu banna. Wa fikum sama'una lahum, Allah yake jin hankalin mu ya ce ku kuma akwai masu saurare, ku ringa sauraron su. An gane akwai daga cikin ku akwai masu sauraron su. Wallahu alimun bizalimina. Ga Allah ya maida munafikai azzalimai. Allah ya ce Allah ya san shine masanin abin da azzalimai suke aikatawa. Law haraju fikum ma zadukum illa khabalan, ba abin da za su kara muku illa khabalan, li'annahum jubana'u, dan su munafikai matsorata ne, ba sa zage dan zai su yaki. A cikin su babu wani sadauki, ba a samun wani mai yajin zuciya sadauki mai ƙoƙarin taimaka addinin musulunci, munafiki ba yayi. Makhazuluna, su a ƙoƙari suke su ga sun tabar da ku. Khabalan, an gane, wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata, ay wala asra'u sayra, su masu garaje ne wajen tafiya, wal mashay bainakum, da kaiwa da kawowa a tsakaninku, bin namimatin, da yada annamimanci, wal bagda'a, an gane, da kiyayya, wal fitnata, da fitina. Kullun tsakanin kullun ƙoƙarin munafiki ya zai shigar da fitina tsakanin mu'minai, ya zai ya yada annamimanci, an gane, haka kawai fa ya kirkiro sharri ya yabawa wane ya ce ai wane ne ya faɗa, ya kirkiro sharri ya yabawa wane ya ce ai wane ne ya faɗa, shine annamimanci. To munafiki al'adarsu ne a tsakanin mu'minai. Allah ya ce wa fikum sama'una lahum, ai a cikin ku muti'una lahum, akwai masu biyayya a gare su, wa mustahsinuna li hadithihim, akwai wanda suke ganin zancen sa yana burge su, wa kalamihim, maganganun su da zancen su, yastansihunahum, suna neman waye ma nasihar su. Allah ainihin wato tsawatar da mu yake mu daina. Daga cikin ku akwai waɗanda ya su rinka zuwa suna neman nasiha, ne musu nasiha wajen munafiki ma, ai ba zai baka nasiha ta gari ba, sai dai cutar da kai. Wa in kanu la ya'lamuna halahum, duk da cewa ba su san ainihin, ba mu san su mu'minan ba su san halayensu ba, tunda irin waɗannan halayen na munafikai ba lalle ne ka gane ba. Fa yu'addi, hakan sai ya bayu ila wuqu'i sharrin, zuwa afkuwar sharri bainal mu'minina, tsakanin mu'minai, wa fasadin kabirin, da banna babba. Kasan inda banna take faruwa, da ake samun waɗansu mu'minai sai su ruɗu da su, sai su ɗau maganganun nasu, ɗaukan maganganun nan nasu kuma tunda sun yarda, haka sai fitina ɗin ta faru. Yanzu da Allah zai sa za su zo da sharrin a ki ɗauka, haka to ba a gane su ba ne. Allah yake saboda me? Wa in kanu la ya'lamuna halahum, Saboda ba su san halin su ba. Rashin sanin halin munafiki, kaga sai an yi takatsantsan, sai kuma dai addu'a kawai da tsarewa Allah ya tsare mu sharrukan su, saboda ba za a gane su ba. In ji Allah yake cewa tunda ba za a gane su ba, to kuma sai a je har ana neman nasihar su ma, har ma a ainihin wato yi a baske ciki a jawo shi amma kulle ƙofa da shi munafikin. Na fatan an gane, a ringa ɗaukar shawarwarinsa, duk shawarar kuma da zai bayar malam ya santa, yana tashi zai je ya yada, zai je ya yada wata fitina, zai je ya kai wani gurin, shikenan sai ya ga fitina tana faruwa. Shine faruwar sharrin tsakaninmu da ɓannar a tsakaninmu, dan ba mu san shi munafiki ba ne. To gaji illar, Allah ya tsare. To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu irin wannan ɗabi'ar, sai addu'a kawai. An gane, amma ina daga cikin ɗabi'ar munafikai cusa sharri a tsakanin mu'mini. An gane, cusa ɓanna a tsakanin mu'mini. Ta wace hanya? Ta hanyar da ba mu gane su ba, kuma har ma mu ringa ɗaukar shawarwarin nasu, shawararsa kuma ashe ba ta alkhairi ba ce. Allah kiyaye mu sharrin munafikai. Siffa ta munafikai daga cikin siffofinsu guda 15, alhalaful kadhibu wal khawfu wal jubnu wal hala'u. Akwai su da ainihin rantsuwa ta ƙarya. Munafiki akwai rantsuwar ƙarya, dama yana daga cikin sifatu ko sifofin munafiki ko da Allah ya ba mu labari, annabi ya ba mu labari ko ƙarya, idza haddatha kadhaba. Wal khawfu ga tsoro, wal jubnu mala. Ina fata an gane ko, ga rashin ainihin wato tsoro a fagen yaƙi, tsoro na faɗin gaskiya. Duk munafiki ba ya faɗin gaskiya tantarwai. Wal hala'u ga la'ari. La'ari shine tsananin tsoro, ƙorafi. Ƙorafi, ai ka san ƙorafi ya linka ainihin wato me, ya linka me ake cewa menene? An gane, tsananin shi, tsananin tsoron shi yake haifar da ƙorafi. To shi alhala'u, an gane, shiddatin matsananci ne akan tsoro. Na fata an gane, ya linka haufu, shine korafin sai akwai su da korafi da rashin haƙuri. Na fata an gane, munafiki bai da haƙuri sosai. Qala Allah ta'ala, Allah ya ba mu labari ya ce wa yahlifuna billahi, zaka suna rantsuwa da Allah, innahum laminkum, ai su suna tare da ku. Haka za su ringa cewa ai wallahi mu yan uwanku ne, ai muna tare da ku. Allah ya ce wa ma hum minkum, ba sa cikin ku ko kadan, ko mu'mini. Munafiki baya cikin ku, amma haka za su ta rantsuwa suna cewa ai muna tare da ku. Walakinnahum qaumun yafraquna, ga mahallin karatun kenan, su mutane ne masu tsananin tsoro. An gane ku, amma sai muna tare da ku, za a fita yaƙi ne, sai ringa cewa ai muna tare da ku, ba tare da ku muka je aka yi yaƙin ba, ai muna kuma a cikin yaƙin ba abin da suke yi, suna gefe. An gane, saboda mutane ne masu tsananin tsoro, ba abin da suke malam, masu tsananin tsoron mutuwa, ba sa son, ka gane ko, suna gefe, ba abin da suke taɓuka muku illa su dafa ma kafirai. Kai lau yajiduna malja'an ma, da za su samu wata makarɗaɗa, aw magaratin, da za su samu ainihin kogo, irin kogon nan da yake cikin duwatsu ma, an gane, aw muddahalan, da za su samu yar wata kafa, annafaqu kenan, wani ɗan rami da ake shiga a buya, lawallau ilaihi, da yayi sun girka a guje sun shiga cikin wannan kogon ko wannan ramin sun laɓe su ƙyale kuku. Ina ba ta an gane, a karkashe ku. Wahum yajma'una, kaga suna masu ainihin nokewa yayin da ake yaki. Al'adar munafiki ne, duk munafikai ba sa zage dantse su taimaka wa addinin Allah, su zage dantse a wajen yaƙi ba sa yi. Allah ya ba da labari ma da za su ga inda za su dan ɓuya ma an fita yaƙin, to laɓewa za su yi, sai an gama yaƙin sai su fito su haɗe da ku kawai a nuna kamar tare kuke. Ɗabi'ar munafiki ne, baya zage dantse yayi yaƙi. Yukhbiru Allah ta'ala nabiyya, Allah ne yake ba annabinsa labari an jaza'ihim wa faza'ihim, kaji ba, wa farqihim wa hala'ihim, duk kusan ma'anarsa da. Allah ne yake ba annabinsa labarin ainihin jaza'i, rashin haƙuri na ƙarshe, ƙorafi, gigitarsu, wa faza'ihim da gigitarsu, wa hala'ihim da ƙorafinsu, an gane, da tsoronsu matsananci. Munafiki matsoraci ne na ƙarshe mala, an gane, baya iya zage da yanzu ya yaƙi, duk inda aka za a fara za ku nemi ku rasa, ya gudu. Annahum, tare da cewa su, an gane, wa yahlifuna billah, za su rantsewa da Allah, innahum laminkum, ay yaminan muakkadatan, rantsuwa mai ƙarfi za su ringa yi cewa lalle su mu ba ƴan uwanku ne mu'mine ba, muna ba tare da ku. Wa ma hum minkum, Allah ya ce fi nafsil amri, a haƙiƙan lamari ba sa cikin ku ko kaɗan. Munafiki baya cikin mu'mine ko kaɗan, shine fi nafsil amri, a haƙiƙan al'amari. Walakinnahum qaumun yafraquna, mutane ne masu tsananin tsoro. Fa huwa allazi hamalahum, wannan tsananin tsoron shi yake jan su alal halafin kan wannan rantsuwar, saboda kar ku gane su, Ku fahimce su, dan kuka fahimce su za su yi ku yaƙe su ne, su ma karkashe su za a yi. To saboda tsananin wannan tsoron ya zai ta rantsuwa, billahi allazi ba kun san tare da ku muke. To me ya jawo rantsuwa? Inda gaske ne, me ya jawo rantsuwa malam? Law yajiduna malja'an hisnan, da za su samu wani binni, wani gari, an gane da kyau ko wata katanga, wani mabuya, ya tahassanuna, da za su makale, za su ainihin katangantu da shi, da sun je sun yi. Wa hirzan, da za su samu wani tsari, wata kariya, ya taharrazuna bihi, da za su je su ainihin fake da wannan su makale, da sun yi, inji Ubangiji. Aw magaratin, da za su samu magara, an gane, wahiyar latifil jibali, shine ake ce makogo, an gane, jam'i ne na magarun, magarun ko garun, da Allah ana ganewa kogo, da za su samu dan wani kogo da yake cikin duwatsu, da sun shiga sun laɓe. Aw muddakhalan, da za su samu asarab, wa huwa sarbu fil ardi wan nafaqu, shi kuma shine dan wani rami da ake samu a ƙasa, shine muddakhalan, an gane, da za su samu dan rami, asarbu wan nafaqu din ma'anarsa da shi kuma ƙasa ake samu, kamar a rarake ƙasa, a yi gidan ƙasa, ko ga kurin surr ga wani rami, in ka bi can ciki ga yana da faɗi, rami ne, sai a shiga a laɓe. Da za su samu wannan, Allah madaukin sarki ce lawallau ilaihi wa hum yajma'una, ay yasra'una, da sai sun yi garaje fi zahabihim, wajen tafiya su shiga wannan ramin, ankum, duk su watse su rabu da ku. Li'annahum, domin su, innama yukhalidunakum, suna cakuda da ku ne, suna zama da ku ne karhan, dan dole, la mahabbatan, ba dan soyayya ba ne, an gane. Wawaddu, kuma suna buri, annahum la yukhalidunakum, kullum burin su ina ma ba su zauna da ku ba, ba sa ƙaunar ku, ba sa son zama da mu. Duk munafiki ba son zama da mumini, ba yadda za su yi ne, akan dole suke zaune da mu. Walakin sai dai lidarurati ahkamin, kawai suna zaune da mu ne dan lalurar hukunce hukunce, dan sun san ba su zauna da mu ba, suka je suka zauna da kafirai, za mu yi musu hukunci da kafirai ne, kuma za a yi musu hukunci, duk hukuncin da za ka bari irin sa za a yi. Wannan darurar ita ta sa suke zaune da mu. Wali hadha la yazaluna, sai yasa munafikai ba sa gushewa fi hammin wa hazanin wa ghammin, ba sa gushewa cikin damuwa, cikin bacin rai, cikin bakin ciki. Suna tare da mu'minai din, amma cikin bakin ciki da damuwa suke, saboda a bakin ciki suke zaune da mu, ba akan dole suke zaune da mu'minai. Li'anna al-islama, domin mai bakin cikin nasu da damuwar tasu, saboda musulunci, wa ahlahu, da ahalin musulunci, la yazalu fi izzin wa nasarin wa rifatin. Shi musulunci ai baya gushewa har abada cikin buwaya, cikin ɗaukaka, cikin samun nasara. Wannan abin kullum yana damun munafiki, an gane ko ba zai iya bayyana ba, ya ga yana ta kunu, yana taɓacin rai, ka rasa dalili, an gane, kullum a cikin bakin ciki yake, ka rasa dalili. Ka san dalili? Ya ga musulunci yana ɗaukaka, ya ga musulunci yana faɗaɗa, kullum yana samun nasara. To ba yadda zai, in kuma ya furta wani ba gane shi. Dan Allah ana gane, saboda haka kullum guma masa ake yi. Allah ya ƙara guma munafikai, eh, Allah ya ƙara bakanta munafikai, Allah ya tsare mu ya kare mu. Falihaza, saboda haka ne, kullama sarra almuslimuna, duk inda musulmai suka shiga cikin farin ciki, suna farin ciki, suna munna, to sa'ahum zalika, su kuma wannan bakanta musu yake, kuma suna cikin mu. Amma duk sanda musulmi zai farin ciki, wani abin farin ciki zai same su, to su kuma abin ya bata musu rai, su kuma sa'a, an gane ko, sa'ahum zalika, hakan bakanta musu yake yi. Fahum, su kullum yawadduna, suna mutukar san Allah ya khalidul mu'minina, kasa zana da mu'mine, su dinga wato fama da wannan bakin cikin na ɗaukakar musulunci da farin cikin musulmai, ba kuma yadda za su yi, dan ba su da ikon su tafi zauna da kafirai, amma sun fi burin zama da kafirai ɗan uwansu kenan. Kaga na dana magana na kan munafikinci na al'aqadi wanda ba za ka iya ganewa ba, irin munafikan nan na al'aqadi, dan duk sifofin su ne na. Allah ya tsare, Allah ya kare mu. ولهذا, saboda haka ne kale ya ce law yajiduna malja'an ɗin nan, aw magaratin aw muddakhalan, lawallaw ilayhi wa hum yajma'una, shine abin da Allah ya faɗa. Ba yadda za su, inda suna da yadda za su samu su gudu su je su labe, da sun yi. Ba sa son mu'amala da musulmai, saboda kullum sai sun ga abin da zai bata musu rai. Su ba sa son su ga musulmai sun ɗaukaka, sun samu nasara, sun yi farin ciki, farin cikin muminai, farin cikin musulmai, bakin cikin su. To shine Allah ya faɗi wancan misalin. Allah ka tsare mu, wannan kaɗan ne. Wa qala Allah ta'ala, a wata ayar Allah ya ce wa idza ra'aitahum, idan ka ga munafiqai, tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu yana ƙayatar da kai, yana burge ka, saboda za ka gansu sharhir da su, bulbule da su.
An gane, wa in yaqulu, idan da za su faɗa magana, tasma li qawlihim, saboda sun yi zalaka, sun yi magana mala, sun yi magana, sai ka saurari maganar su, ka annahum khushubun musannadatun, amma kuma kamar ainihin me, kamar ainihin wato a tumba ce, kamar katakwaye ne da aka jinjingina su a jikin wani garu. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, bi inda suka ji ihu sai su ɗauka su aka kawo farmaki, saboda tsoron can da Allah yake ba mu labari. Suna da firgici, suna da tsoro, da sun ji gaggan, da sun ji wani ainihin ƙara sai su ɗauka kawo musu hari akai. Allah ya ce humul adu, makiyanku ne, haƙiƙanin makiya ne su, humul adu, haƙiƙanin makiyanku ne, fahzarhum, ku kiyaye su. Qatalahum Allah, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya fatattaka su, Allah ya bujubuji da su. Duk ma ce Allah da kana ganewa, qatalahum Allah, Allah ne da kansa ya musu wannan bakar addu'a. Anna yufakuna, a duk inda suke, duk inda suke Allah ya kwashe musu albarka, duk inda suke Allah ka ba su nasara, kar ka ba su nasara kai Allah, Allah kai fata fata da su, Allah kai buji buji da su. Kaji abin da Allah ya faɗa. Munafikai ne amma kullun suna cikin mu. Qala Ibn al-Qayyim, ga Ibn al-Qayyim ne ya ƙara fassara mana wannan ayar, ya ce ahsanun nas ajsama, sun fi mutane kyan jiki, wa akhlabahum lisana, sun fi mutane jan hankali wajen harshe. Akhlab, jan hankali, harshen sai zai ja hankalinka. Wa aldafahum bayana, malam bayanin su ya fi kowanne laushi yadda zai ja hankalinka. Amma fa wa akhbasahum quluba, sun fi kowa munin zakata, zakatan su munana ne, kazamai ne, zuciyarsu akwai sharri malam. Wa at'afahum jinana, zukatansu suna da rauni, yanzu yanzu nan sun firgice saboda firgici da suke da shi, ba su da ƙarfin zuciya wajen biyayya ga Allah. Fahum su kal khushbul musannadati, kamar itatuwa ne da aka jinjingina su, allati la samara laha. An gane, yanzu in aka ce ma katako, katako ya ba shi da yayan itatuwa, katako ne zalla wanda yake ga hinan ba shi da wani yayan itace. Kada qala'at min magharisaha, wacce aka daddako ta daga inda aka dasa ta, fatasanadat, saboda ba za ta yi tsayawa ba, sai aka jingina ta ila ha'idin, zuwa wani garu, ya kimu ha, shi zai riƙe ta, shi zai tsaye da ita. Yanzu dai da ka ɗauka takwaye duk ka jera su a garu, ai za su tsaya, amma za su tsaya a karan kansu. Ka ajiye tun ba a tsaya a karan kanta, baka dasa ta ba, za ta yi tsayawa? Haka munafiki yake, sun jingina da mu, an gane ko, suke cin abinci, suke komai a rayuwa. Ina fatan an gane, amma ba su iya tsaya a karan kansa ba saboda munafikai ne, ba su tsaya ga addinin Allah din ba. Kamar ice ne ko ka ce tumba ko katako da aka jingina shi a garu. Dan me? Liyan la ya ta'a hasalikuna, dan kada masu shigewa su rinka taka shi. Ai kaga duk icen da aka gan shi akan hanya za a iya ɗauka a jingina shi a garu. Haka munafikai suke.
Malam, su ne 'yan daɗi arna da ake cewa.
To kaji yan daɗi arna, wannan siffar su ta yi daidai. Su kullum arne su suka fi ƙauna, shi suke so, shi suke jin daɗi. Ina fata an gane, kaga wannan siffa ta yi daɗi, yan daɗi arna. Wallahi ta yi haka suke, an gane, yan daɗi arna su a wajen su ba wani wanda yake burge su a duniya ba arne ba. Ina fata an gane, kuma ba inda suka fi sha'awar su zauna irin garuruwan nasu, amma kada a ce musu munafikai ba za su je ba. Kullum suna cikin mu, suna haifar mana da fitina da ɓanna da fasadi. Duk inda suka ga sharri gare mu sai sun buɗe shi, in suka ga abin alheri gare mu su rufe. Na fata an gane, in sun ga ya bayyana su yi bakin ciki, su yi ta bakin ciki. Yasa aka ce mana kullum fi hammin wa hazanin wa ghammin. Allah ya kara shi sa Allah ce qatalahumullah anna yufakuna. Allah kai mana maganin munafikai. Daga cikin siffofin munafikai, siffa ta 16, yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Wannan siffa ce ta munafikai, suna son a rinka yaban su da abin da ba su yi ba. Ina son yabo, munafiki yana son yabo, kuma bai fa abin yaban ba ba. Bima lam me, an gane, yaf'alu, da abin da ba su aikata ba. Suna son su ga ana yaban su da abin da ba su aikata ba. Gashi nan qala Allah ta'ala, Allah ne ya ba mu labari, ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna, kar kai me, kar ka zaci waɗanda suke farin ciki bima atau, da abin da aka ba su na lafiya ko na arziki ko na ma menene. Wa yuhibbuna, suna son an yuhmadu, a yabe su, ɗabi'a ce kuma ta Yahudawa ma, bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata ba. Fala tahsabannahum bimafazatin min al'azabi, Allah ya ce kar ka zaci za su kuɓuta daga azabar Allah, ba za su kuɓuta ba. Walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi da za a yi musu, ba za su kuɓuta ba.
Kaga ɗabi'a su ce, Allah ka tsare mu mala, ba ku yi aiki ba, ka gane daman ba wanda ya fi su, dan su ayura'unan nasa ne ko kuwa haka gane ko wa idza qamu ila salati qamu kusala. An gane ba za su zage dan su yi biyayya ga Allah ba, amma kuma suna son a yabe su. Ana bi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri kale ya ce inna rijalan, wasu mutane ne, wasu mazaje ne, min al-munafiqina, daga munafiqai, ala ahdi rasulillah, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana al'adar Annabi ya kasance idza kharaja, duk sanda Rasulullahi ya fita, duk sanda Annabi ya fita ila gazau yaki, takhallafu anhu, sai suke fita, sai suke fita. Wa farihu, sai su ta murna da farin ciki bi maqa'adihim, da zaman su da rashe wasu da suka yi a garin su, khilafa Rasulullahi, da suka yi zaman su a bayan Annabi ba su fita ba. Su tisa Allah ya faɗi wannan alkaji sababinta, su ta farin ciki sai su ki fita, su zauna suna ta murna su ba su fita yaki ba. Fa idza qadima Rasulullahi, idan Annabi ya dawo daga yaki, i'tazaru ilai, yazo sai ta kawo ƙaryace ƙaryace, ai mata ta ce ba lafiya, ai ina fara zazzaɓi ne, ai ba da lafiya ne, ka sai ta kawo uzurruka. An gane, wa halafu, su yi ta rantsuwa. An gane, kuma sannan me, wa ahabbu, su so an yi humadu, a yabe su, bi malami fa'alu, da abin da ba su aikata ba. To shine Allah fa nazalat, shine Allah ya saukar da wannan ayar. Kaji su munafikai ne malam, duk sanda Annabi zafi zai fita yake ba su abun sa, su zaman su, su ta barin jige, su ta ne. Ai baka fita yake ba kamata ya ka damu, saboda baka da lafiya ma, dan shine wataƙila sababi ko. To a rashin lafiya ka ringa kuka kenan, ka ringa damuwa, Allah ya jarabe ni da rashin lafiyar da ba zan iya fita yaƙi ba, ga annabin Allah gashi yana can, duk ka damu. A'a, lafiyar slow, sai ya fita sai ta murna, sai ta farin ciki malam. An gane, da ya dawo kuma sai a zo a yi ta ƙarya da ƙarairayi. An gane, saboda za a ce musu munafukai suna tsoro, kuma ka san ba wanda ya linka su tsoro, to kuma suna son a yabe su. Haka suke, ɗabi'arsa ce. Shine Allah ya saukar, kaga ya gaya mana, ya tona mana asirin munafikai, ɗabi'arsa ce. Sai Allah ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, da irin lafiyar da Allah ya ba su suna ta farin ciki da ita, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Kun ji siffa ce ta munafikai. Na gaya muku siffofi ne da ya kamata a kula da su, dan da ka ji ɗar ta ɗar rasu, tunda a zuciya take, ka kiyaye Allah, ka kuma nemi me, kai ta neman tuba, kai ta neman tsari, Allah ya tsare mu. Yaibuna al'amala saliha, yana daga cikin siffofin munafikai, siffa ta 17, suna aibata aiki na gari. Duk inda aka yi aiki na gari zaka yi sun aibata shi, su sai banna da fasadi suke yabo. Amma da wani mutum ya yi aiki na gari, sai sun soki aiki na garin, sai sun bata shi. Allah ya tsare mu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa minhum, daga cikin munafikai, man yalzimuka fi sadaqati, akwai wanda yake ma kibce, shine akwai wanda yake aibata sadakar da kai. Duk abin da ka bayar sun ce kai Allah Allah kai kaji ya ba da naira 100, kai Allah ana ba da naira 1000, me Allah zai da wani kyautar ka ta naira 100? Haka ba za ka yi suna ba ne. Kaji yalzimuka, suna aibata ka fi sadaqatin, a sadaka. Fa in utu minha, idan an ba su wannan zakar ko an ba su wannan ganimar, radu, ya gaji suna nishadi, suna farin ciki. Wa in lam yutu minha, idan ba a ba su ba, idahum yaskhatuna, sun rinka korafi kenan, sun rinka bakin ciki, sun rinka bacin rai. Ay yaqulu ta'ala, Allah yana faɗe ne cewa wa minhum, ay minal munafiqina, daga cikin munafiqai, man yalzimuka, akwai wanda ya ibu alaika, yake aibata ka, fi qasami sadaqati, yayin da kake raban zakka ko kake raban ganima. An gane da kyau, ko kake raban sadaka. Idza farraqtaha, yayin da ka raba ta, wa yattahimuka, kaji fa yasu rinka tuhumarka. Annabi ba, annabi zaka tuhuma, ko yanzu ka tuhuma wani mutumin kirki wanda ake ganin bawan Allah na gari ka tuhumar, ballantana sayyidina Rasulullahi, sai su rinka tuhumar ka fi zalika akan wannan raban da kake yi. Alhali wa humul muttahamuna al-ma'bununa, sune ababan tuhuma, sune ababan yi wa fada. Wa hum ma'a hadha, amma tare da haka, la yankiruna lid-dini, an gane ko, ba a inkarin su dangane da addinin su, wa ba sa inkari kai dan addini, wa inna ma yankiruna li hazzi anfusihim, dan ba laifi akai ba, ba wani laifi akai ba, kawai suna inkarin ne dan raban kansu, dan su ba a ba su ba, kuma su cancanta ba su ba, dan ba su yi yaƙin ba. Ina fata an gane, amma yakan suna ta inkari dan addinin Allah. An gane, ƙiyayya ce ta addinin Allah wannan inkarin da suke yi. An gane, ba suna inkari ne ba, an gane, dan kansu suke inkari, ba suna inkari ne dan addinin Allah ba, dan ba laifi akai ba.
Wali hadha, dan haka ne, in utu min zakati, idan an ba su zakka, radu, yaga suna ta murna, suna ta farin ciki. Wa in lam yutu minha, idan ba a ba su ba, idza hum yakhsakhatuna ay yaghdabuna li anfusihim, sai ga suna fashi saboda ba ba su ba, ba cancanta ba su ba ne, sai su ta korafi, su ta surutu, su ta aibatawa. Allah ya tsare mu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina, kaji masu aibata masu yi dan Allah daga cikin mu'minai. Mutum ya ɗauko yayi zakka, yayi sadaka dan Allah daga cikin mu'minai, sai sun aibata su fi sadaqatin a sadaka. Wallazina la yajiduna illa juhdahum, sai sun aibata waɗanda su iya ƙoƙarin su suke ƙoƙari su bayar. Ya ɗauko ₦100 ya bayar, sai sun aibata shi. Fa yaskharuna minhum, sai sun raina masa. An ce kaji ana ba da miliyoyin, shi ya ɗauko 100 ya bayar. Allah ya ce sakhira Allahu minhum, Allah zai musu sakamakon wannan izgilin da suke wa mu'minai. Walahum azabun alimun, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su, irin rena wa mu'minai da suke, irin aibata alheri, aikin alherin da mu'minai suke yi, su ba su yi ba, amma duk mu'mini aikin alherin da ya sai raina masa, sai sun aibata. Wannan ɗabi'a ce ta munafikai. Kaji abin da Allah ya gaya mana, ɗabi'a ce ta munafikai, Allah ya kare mu. An Abi Mas'udin, an karbo daga Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu kale ya ce, lamma umirna ne, lokacin da aka umarce mu ne bi sadaqatin da mai sadaka, to kunna na tahamilu, mun kasance muna yi iya ƙoƙarin mu, shine na tahamilu, muna yi iya ƙoƙarin mu, kowa sai ya tafi ya je ya dan koda goma, an gane, ya zo da ₦100 ne, 200 ne, 1000 ce, kai ₦5 ma ka bayar, kaji. To ya ce shine na tahamilu, muna ƙoƙari. Faja abu a ainihin aqilin, sai Abu Aqilin ya zo bi nisfu sa'in, rabin kwano, rabin kwano ya zo da shi na abin da Allah ya hore mar. Waja insanun, sai wani mutum ya zo shi kuma bi akasar minhu, da abin da ya zo da kwano 5 ma misali, ko ya zo da kwano 10. Faqala almunafiquna, kaji ba, sai munafikai suka rinka cewa inna Allaha laganiyun an sadaqati hadha, ai Allah ya wadata da sadakar wannan, me za Allah me zai ci da wani rabin kwano, ana ba da wani kwano 20 buhu guda, to Allah ba ruwansa, dukkan kantar abu da ka bayar Allah yana so. Kaga ai rena aikin mumini ne, an gane. To al'ada ce ta munafiki, ka kiyaye duk inda mumini ya aikin alheri ka yaba masa mala, ka ji daɗi kuma a ranka, ka yaba masa, ka yi fatan Allah ya karɓa. Ballantana annabi me ya ce? Annabi cewa ya sabaqa mai dirhamani alfa dirhamin, alfa fa sabaqa dirhamani alfa dirhamin, dinari 2, ka ce kwandala 2, an gane, ladanta wajen Allah ya linka wanda ya ba da ainihin dinari 1000 ko dirhami 1000, saboda shi ya tahamilu ko iya ƙoƙarin sa ya bayar. Shi kuma wancan da ya ba da naira 1000, ka gane, shi gani yake bai ba da komai ba ma, saboda wataƙila miliyoyin kuɗi yake da shi. Na fata an gane. Saboda haka sai ake zaburar da wannan da ya ba da ainihin dirhama nan, ake nuna mar cewa ku daina raina abin da za ku bayar. Wanda na sha irin wannan faɗakarwar gani ga 'yan uwana talakawa, za ga akasar mu talaka ba ma san yin alheri, ko yaya ko yaya ba ma san me, sai mu zura ido ana ta son taimako, kuma wallahi da za mu yi din sai ga taimakon nan ya wadatar ma, ba sai an saurari mawadatan ba ma, ko ba haka ba ne? Domin na ba da ₦5, na ba da ₦100, ka ba da ₦100, duk nan yanzu da za mu ba da 100 100, ina jin ba zai fice ƙarƙashin arzikin mu ba, don ba a wannan tsiyar. A ce duk mu taru mu ba da ₦100 100 misali nan yawan mu, ko kuwa sai ga wannan ₦100 100 ta wadatar. An gane, a duk sai mu ki tattarawa, sai mu zauna muna jiran sai wani ya ba da 1000, 2000, 3000, ita ce za ta hada, sai ga an daɗe ana fama da talauci. Shine abin da yake damu, ko ba haka ba ne? Ko ɗan ƙanƙanin abin nan Allah baya renawa. Sai isa aka zaburar da mu a wancan hadisin, sabaka dirhamani alfa dirhamin, shi wancan ba cikin wahala ya bayar ba, mai ba da alfa dirhamin don yana da kuɗi. Ana ganewa, shine ma na karatun. An gane, in ya ɗau yanzu a cikin mai miliyan 1 ya ba da 1000, dan Allah me zai ji? Mai miliyan 100 sai ya ɗauko miliyan 1 ba, me zai ji? Kai kuwa watakila su kenan ₦100 ɗin ita kenan sai ka bayar da ƙarfar zuciya, muke cewa ko ake cewa da ƙarfar zuciya ka bayar wa yadda za ka yi, to ladanta aka ce ya linka na wancan da shi da ya bayar ba da ƙarfar zuciya ba. Kai da ka bayar ita kenan illa juhuda, shine juhuda, ƙoƙarinka ne wannan. Ke ƙarshe ma gaba ɗaya abin da kake da shi kenan ka bayar. Wallahi malam, abin da addinin Allah yake nuna mana, ladanka ya linka na wancan. To kaga shine juhudul muqilli, iya abin da ka samu kenan, ka ci wahala ka samu. An gane, don haka ku rinka mu rinka ganewa ya mu talakawa, an gane, muna yin alkhairi don mu samu wannan falalar ma kun ji.
To ita ce al'adar munafikai kuma ya sare na masa. Dan wannan juhudul muqilla din ina jinka.
Malam, kamar ƙungiya haka da ake haɗawa, kamar mutum 10 ko 20 ko sama da haka, a ce kowa ya kawo 1,000. An yanke haka, wasu sai su ce ga abin da za su biya su kaza.
Ita ai yanke ma wani sa'in in an gaba za su iya ba, bai kamata ba kenan. Kuma wani sa'in a yanke dan ina da ba laifi ba ne mala. Shi dai dan adam shine irin wannan zaburarwa, ko ba gane ba, na ce maka da al'adar talakawa ne yan uwanmu. Wallahi yana da yadda zai bayar din ma. Sai sa ake ta zaburar da mu irin wannan da annabi yake cewa alherinsa, kyautarsa, Allah yana jinjina ta. Saboda iya ƙoƙarin ka kawo ka bayar. To a kungiyancin in kun san in kuka yanke da matsala, ai sai a ƙyale a bashi a buɗe, kowa ya kawo abin da Allah ya hore. Amma wani sa'in an ce kowa ya kawo 500 biyar, sai ga wai 500 din ma ta gagara. Ko jiya mun yi wani mitin, amma naira 500 biyar kasa haɗuwa ta yi. Ƙarshe sai abin watsewa yi. An gane, wasu a take nan sun ba da 1,000, wasu suka ce 500 biyar, wasu kuma suka kasa ba da komai ma. To irin waɗannan shine abin da ake zaburar da mu cewa wani yana da shi ɗin, an gane, rashin sahawatin nafsi ne. Ka san shi alkhairi sai an samu wadatar zuciya ake iya yin sa, wanda kuma ɗabi'a ce ta mumini ana buƙata. Dan annabi yana kiran mu, Imam Bukhari yayi babi a cikin Adabul Mufrad sunansa sahawatin nafsi. Ko ba haka ba ne ba? Shine inda annabi ya damu ba, aka zo aka bashi kyautar raƙumi ɗaya, ya ba da kyautar raƙumi biyar. Me sahawatin nafsi ne zai iya. Ai ma alheri ka tashi sakawa, ka saka da linkin ba linkin abin da aka yi ma. Amma duk da haka wai ya rena mutumin. Shi da ya zo irin ɗan mutumin ƙauyen nan ne, ka san su sun kawo su suke a linka musu. To kuma aka linka ɗin, ko ba haka ta ɗan ƙauye yake ba? An gane, amma su yi haƙuri, waɗansu ne ko? Wasu haka suke, ko ba haka ba ne? Eh, nan nage za a kawo ma, amma ba su ake in za a tafi ka lillinka. To kuma duk da haka annabin ya linka, ko ba haka ba ne? Ya linka ɗin. Ya linka ɗin, ya ba da raƙumi biyar, amma mutumin nan ya rena. Sai annabi ce daga yau na daina karɓar masu renuwa. Kyautar masu renuwa, kyautar da za ka yi min ba dan Allah ba, daga yau na daina karɓar ta. Haka annabi ya ce. Ina fatan an gane, sai idan su wane ne da su wane da su wane da su wane, ya nuna waɗannan su ne masu yin kyauta ba dan a saka musu ba, ba dan a rama musu ba. Ana ganewa? Saboda haka duk wannan zaburarwa ku ringa nazari. An gane, mu sai mu rinka kafewa, wai mu naira dubun nan kana da ita ba za ka bayar ba. An gane, ya idukumul faqra. Ba haka Allah ya ce ba? Shi shedan yana cewa in ka bayar za ka yi talauci, wallahu kuma fa ya'idukum maghfiratan. Allah kuma ne muku alƙawarin in kun bayar zai gafarta muku. Waye alƙawarin sa janu? Waye alƙawarin sa na garanti? Allah. Shedan rudi ne. Dan shi shedan rudi ne. Ƙarya yake ma, ba abin da zai ma. Da Allah ana gaba talaucin da zai same ka, amma ya ta cusa mu a zuciya. Yanzu ita kenan da ni fa, ina zuwa gida za a ce a kawo kuɗin sukari, a kawo kuɗin gishiri, a kawo kuɗin magi. An ce irin wannan zai ringa cusa ma a rai. Sai ka kasa yin alheri da ita, kuma kana bayarwa sai Allah ya linka ma. Kana zuwa gidan sai ka tarar da buhun gishiri. Karewa ma kenan. Billahi allazi mun sha ganin haka. Na rantse da girman Allah ni na sha ganin haka, wallahi alazimi. A karan kaina wallahi na sha ganin haka. Abinda zaka dan bayar ka zo ka tadda buhunsa. Ha? Saboda haka ya ku talakawa yan uwana, mu zage dintse dan Allah, mu rinka tunanin waɗannan ayoyin da irin waɗannan hadisan, mu rinka yin alheri mala. Amma baka ce kai ba za ka yi ba saboda tunanin kai in kai yanzu shikenan kuɗin ya ƙare. An gane? Na ga muku haƙƙinsa, an gaya mana ta bani Isra'ila ko? Da mutum ya tafi yana cikin jeji da yan gurasunsa, sai ya kasa cin gurasun nan, wai ya kasa ci saboda tunanin kasa ƙare. Kasa ƙare. Kaga ya idukum ko alfaqara. Shedan ne sai ya riya mata yanzu na cinye gurasan nan, yanzu nan gaba wa zai bani. Ya manta da Allah yana tare da shi, yana kallon sa, ya san halin da yake ciki. Sai ya riya mar, ni yanzu ba zan ci gurasan nan ba, haka zai ta tafiya da ita. Sai Allah ya aiko mala'ika ya ce ka bi shi yana cinye haka ƙara mar, in bai cinye ba kakka ƙara mar. Haka yake cinyewa ya mutu a jejin nan. To haka ɗan adam yake cutar kansa wajen ya ƙi yin alheri, kuma Allah ya ƙi ƙara masa shi, kuma ya ƙi buɗa masa, ya ƙi ma alheri. Allah ya tsare mu. Mu ɗora karatun mu ƙarasa ko a nan sai mu tsaya. Eh, ko a nan ɗin sai mu ɗan tsaya ko?
Ba ita ce a zamanance aka sa mata suna da kwammasai ba.
To, ka kwan masaye.
Kyautar kwammasai.
Wai kyautar kwan masaye haka zaka yi suna ce ma, sai a rena ma ita. Ko ba haka ba ne ko? Wai da kamar yaya?
Shi Mai kawowar daga ƙauye.
Ayyo, irin wannan alherin da mutanen ƙauye wasu suke kawowa, saboda sai sa rai sai ka bashi da yawa, shine sai a ringa cewa kwan sai yawa. To eh, gaskiya ne, saboda ya kawo ma abun sai ka zage dantse kai duk kayi sama da nasa. In ba kai sama da nasa ba, gaskiya haushi zai ji. To irin waɗannan an ce ya halatta ma suka kawo ka ce a koma da kayanka.
Akwai wani
Ya halatta addinin Allah, ko ba ka ba ne? Ya halatta.
Akwai wani mutum wata ran da ya burge ni, har yanzu na kasa manta abin musamman shekara 30. Muna zaune a wajensa, sai wani mutum ya zo daga ƙauye da kaji. Na manta adadin kajin, daga biyar ne ya kawo masa. Ya ce to sanda zuwa, sanda zuwa, madalla madalla, a je a ɗan sha ruwa. Ya sa aka kai shi inda zai ci abinci. Da ya tafi sai ya kira wa yaransa, sai ya ce to Allah, kajin nan za su yi nawa? Aka ce to Alhaji, ka san dai yanzu ai kaza kaza, amma dai muna ga za su yi kaza. Ya ce to shi kenan. To kafin shi mutum ya dawo kenan. Yau dan ya san abin da ya kamata ya
Eh, ya bayar ba kada ya shiga ko kuwa da haka ne, kada ya shiga. To Allah ya samu dace. To al'adar munafikai ne kuna ji, faqala al munafiquna, sababin saukar ayin kenan. Sai munafikai suka ce inna Allaha laganiyun an sadaqata hadha, Allah ya wadata ga sadakar wannan. Wa ma fa'ala hadha al-akharu, shi ko wancan daman bai yi ba, wai wanda ya kawo da yawan kana ji shi ma sai da aka saukar, shi kuma bai yi ba illa riya'an, riya ce, riya ce, illa riya'an, riya ce kawai. Kaji kowanne an sokar. To ɗabi'a ce ta munafiki, wanda ya ba da ɗan ƙanƙanin an ce Allah baya buƙata saboda ɗan ƙanƙani ne, wanda ya ba da yawa an ce riya ce. To ku kiyaye wannan siffofi ne na munafiki. Allah ya kiyaye. Ba ruwanka, duk wanda ya alheri kamar kyakkyawan fata, wanda ya bayar da kaɗan din ne, wanda ya bayar da yawan ne, amma in dai za a ringa aibatawa, Allah malam ana buƙatar mai yawa ya ba da ƙanƙani, wannan kuma ya ba da yawa, riya ce, riya ce. To Allah ya tsare mu. Fa nazalat, kun ji shine sababin saukar wannan ayar, allazina yalmizuna almutawwi'ina, masu ainihin aibata masu yi dan Allah, masu ainihin sadaka ta tadawwi dan Allah, min almu'minina, daga cikin mu'minai, fi sadaqatin, a sadaqarsu, wallazina la yajiduna, da waɗanda ba sa bayarwa illa juhudahum, shine wancan da ya kawo sadakan nan ya kankanuwa, waɗannan kuma da suka kawo masu yawa din, an gane, amma duk sai an aibata su. La yaslimu ahadun, an gane, an aibihim, kaji babu wani mutum da yake kuɓuta daga aibin munafikai. To kai kuma wannan ya dame ka, kai ma mumini ya kamata ka watsar da su. Walamzihim, da kibcansu da yafucansu, fi jami'il ahwali malam, a kowane irin hali malam. Ma na fi jami'il ahwali, in ka yi da yawa ba za ku kuɓuta ba, in ka yadda ya kamata ba za ka kuɓuta ba, in ma Allah bai hore ma ba dan kankanin ka bayar ba za ka kuɓuta ba. Kai hatta walal mutasaddiquna, an gane, kai har ma kai masu yin sadaka, an gane, yaslimuna minhum, wala ba sa kuɓuta daga wajensu, masu yi dan Allah ma. In ja ahadun minhum bi malin jazilin, idan mutum ya zo da dukiya mai yawan gaske, qalu hadha mura'in, mai riya ne wannan, riya ce. Wa in ja bi shay'in yasirin, in ya zo da dan abu kankani, qalu, su ce inna Allaha laganiyun an sadaqatihi, ina ban Allah da wannan sadaka ta ga mai tsitsiya, Allah ya wadata da ita. Allah ka tsare mu. Wannan kaɗan daga cikin sufofin munafikai kenan. Ina ganin me ya tsaya anan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ka tsare mu, ka kare mu daga nifaka, ka tsare mu daga sufofin nifaka. Bari mu dan taba wannan din koya shi ma. Wa alaikumus salam.
Malam, cewa ne masu irin wannan halin na munafunci ba cikin musulmai suke ba, ko ya za ku kira su?
Ya za ka gane su? Za ka ce ba a cikin musulmai suke ba?
A'a, ba musulmai ba ne, kamar arna ne.
To ai su suka fi cancanta daman da ita, ko ba haka ba ne? Ai yanzu arne dama shi ya fi cancanta da wannan. Su kuma za su iya bayyana ta makuru-kuru, za su iya ko da yaushe, ko ba haka ba ne ko? Amma nan ana gaya ma munafiki shine wanda yake cikin musulmai, wanda kuma kai ba za ka iya gane. Dan yanzu wannan ya faɗa siffa ce dai ta munafiki, kar ka yadda kai ka ringa yi. Da yanzu in kana yi kai ma siffa ce ta munafiki take bayyana a gare ka. Wataƙila damuwa ce a cikin zuciyar mutum na ƙiyayyar musulunci da shauransu. Amma kafiri daman su wannan ai dole ma yayi. Daman kafiri shi duk kafiri ai baka amana, komai siffofinsa dama ai munana ne waɗannan. To ai shi muminin, shi wannan munafikin ɗabi'o'in kafirin yake kwatantawa ne. Dan duk munafiki ai ɗabi'o'in kafirai yake kwatantawa. Allah ka tsare mu da su, Allah ya kiyaye mu. Bulugul manabi ma'ani ala sama'il husna, sunan Allah na 78 al-ilahu, suna ne na Allah al-ilahu.
Wa ilahukum ilahun, kaji ko? Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Wannan na taba gani a cikin at-targhib wa tarhib, yana daga cikin ismul lahil azam, da shi da Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Annabi ya ce ismul lahil azam a cikin ayoyin nan guda biyu suke a cikin Alqur'ani. Hadisi na nan a cikin at-targhib wa tarhib, hadisi ne sahihi. Da Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, da kuma me wa ilahukum ilahun, wancan a cikin farkon Ali Imrana, wannan kuma a cikin suratul Baqara. Na fata an gane. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Al-ilahu ma'ana kalmar sunan Allah ilahu huwa al-ma'bud bi haqqin, shine wanda ya cancanta bauta mar, shine abun bauta da cancanta. Me yasa muke cewa da cancanta? Ai kafare ma suna da abun bauta, to su abun bautan su bai cancanta ba ne. Sai yasa nan ka'ida ya kace al-ilahu al-ma'bud bi haqqin. In ba ka ban kace shine abun bautawa, sai kafare su ce mu ma ina mu abun bautawa ne. Sai ka ce naku bai cancanta ba, namu ne wanda ya cancanta. Ta wace hanya namu ya cancanta? Sai ka ce naku shi ya sama, shi ya ƙasa, shi yake kashewa, shi yake rai. Ce ma a'a, sai sun faɗa wallahi. Duk mai bautar wani Allah sai ya ce a ba shi ya sama ba, ba shi ya ƙasa ba, ba shi ya kaza ba, shi ka ce to naku bai cancanta bauta mar ba. Wannan wanda ya saman nan, ya ƙasan nan, yake kashewa, yake rayawa, yake talautawa, yake tsiyatawa, an gane shi ya cancanta bauta mar. Shine ma'ana al-mustahiqu, shine wanda ya cancanci lil ibadatin ibada wahdahu, shi kadai, shine ma'anar al-ilahu duna gairihi, banda waninsa. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Ƙwaya ɗayan ya isa wuturi kenan ko? Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Ina alamar nake nema wai, ina na sata yau ka ganta nan ashe. Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta mana. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah ka biya mana bukatunka, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibanci lamarinmu. Allah kai ne qaribun mujibun sami'ud du'ai. Allahumma anta ganiyun karimun, Allahumma anta ganiyun halimun, Allahumma anta ganiyun hamidun, Allahumma anta al-ghaniyyu dhur rahma, Allahumma anta al-ghaniyyu dhur rahma, Allahumma anta ghaniyyun laka ma fi samawati wa ma fil ardi. Allahumma istaghnayta anna wa anta ghaniyyun hamidun, Allahumma istaghnayta anna wa anta ghaniyyun hamidun, Allahumma istaghnayta anna wa anta ghaniyyun hamidun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin dan rahamarsa, amin dan rahamarsa, amin amin amin.